Wasu ƙasashen Turai da arewacin duniya, Musulmai na yin azumin Ramadan ne na tsawon awanni 16, 18, har ma ya kai awanni 20. Wannan ya fi tsawon lokacin da ake azumi a nan Najeriya. Misali, a ƙasashe kamar Sweden, Iceland da wasu sassa na Rasha, rana kan ɗauki awanni 18 zuwa 20 kafin ta faɗi. Amma tambayar a nan ita ce, me yasa lokacin buɗe bakin ya bambanta haka? Dalilin hakan kuwa shine yadda rana ke zagayawa a duniya. Ba duka ƙasashe ke ganin faɗuwar rana a lokaci guda ba. Wasu ƙasashe na nesa da wani layi da ake kira equator, wato layin da ke tsakiyar duniya wanda ke raba duniya zuwa arewa da kuma kudu. Ƙasashe da ke kusa da wannan equator kamar Najeriya, Ghana da Malaysia, rana kan fito da kuma faɗuwa cikin sauri, shi yasa azuminmu yawanci yana tsakanin awanni 13 zuwa 14 ne. Amma a ƙasashen da ke nesa daga wannan equator ɗin, musamman a arewacin duniya kamar Iceland da Norway, rana kan ɗauki tsawon lokaci kafin ta faɗi. Saboda haka azuminsu yakan kai awanni 18 har ma fiye da awanni 20. Haka kuma akwai ƙasashe da musulmai ke buɗe baki da wuri fiye da Najeriya, musamman a kudancin duniya kamar su Argentina da New Zealand, inda ake yin azumi na awanni 11 zuwa 12 kawai. Yayin da wasu ke kai azumi da ƙyar a Najeriya. To shin za ku iya yin azumi na tsawon awanni 20 ko ma fiye da haka? Ku sanar mana a comment section. Kuma ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.